العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu muka kawo wannan rana ta Asabar, kuma Allah ya ƙaddare mu da shigowa wannan gari mai albarka, garin Wurno, gari na Auliya Allah, domin ci gaba da tunatar da juna abin da muka gada kaka da kakanni, shine musulunci. Taronmu nan, duk abin da za a faɗa mana masana muke game da shi, sai dai ƙarin tunatarwa. A ‘yan uwana ɗaliban ilimi sun gabata sun yi nasihu masu ƙima. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da suka karanta mana. Manufar wannan haɗuwa da wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ta shirya, wannan shi an mataki na uku da muka fito muna zagayawa. An fara Binji, shekaran jiya an yi Tambuwal, yau kuma ga mu wanga yanki na Wurno. Kamar da kuka sani, 'yan uwa musulmi, kusan kowace shekara mukan shirya wa'azoza daban-daban. Ba amma shi wanga wa'azi manufa tai ƙara jaddada mana muhimmancin infaki fi sabilillah. Shi infaki fi sabilillah, yanzu Malam Abdulrahman ya ƙara tuna mana, zan ƙara jaddada mana. Watan akwai abin da aka ce ma waƙafi. Waƙafi abu ne wanda shike babe ne na da faɗi cikin musulunci, sai dai a faɗi wasu abubuwa daga ciki. To kowane musulmi ana son ya gabatar da waƙafi ga rayuwa ta kamin Allah shi karɓe ta. Akwai wani hadisi sun kuka sani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗan adam ya mutu, dukkan ayyuka ne sun yanke illa min salasin. Annabi ce sai abu uku kawai. Duk mun san wannan, ana karantar da mu, muna karantar da ɗaliban ilimi. Kowane ɗaya daga cikinmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ya mutu, mutuwa ta yi ta zo da ni mai faɗa da kai mai saurare na, to duk ayyukan mu gaba ɗaya sun yanke illa min salasin, sai abu uku kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abu na farko sadaqatun jariya, wato sadaka wadda mutum ya gabatar wadda ta tafiya ila yawmil qiyamati. Malamai cikin littattafai sun yi bayani mai faɗi game da wannan jumla. Sadaka mai gudana, yadda malaman sunna suka fassara ta, shine abin da za ka gabatar ko ka yi wasiya a gabatar ma da aiki da amfani da wannan abin, ko kana raye ko ka mutu, domin Allah shi baka lada. Wanda yake gaskiya muna da rauni ga wannan sashe ɗin. An ce Sayyidina Usman radiyallahu an, Allah shi ƙara mishi yarda, a nan cikin Madina ya sai wata rijiya. Rijiya ce Bayahude ya mallake ta. To amma kuma tana cikin riyojin da suka yi riyojin Madina daɗin ruwa. To shi Bayahude sai ya sa ƙa'ida, Yana towa mutane kuri da shi ya mallaki ruwan. Sai na Usman, Allah shi ƙara mishi yarda, ya lallaɓe shi, "To, ina son ka sai san mini rijiyar ga." Ya ce, "Ai bai yiwa, don ciki yaka ba da ruwan dabinai ne, shi mi shi mi." Ya ce, "To shikenan, yanzu ina son ka taimake ni tare na da kai, sai in sai rabinta, kai rabi ni rabi." Ya ce, "To ya aka yi a raba rijiya?" Ya ce, "A'a, ina son in na sayi rabi, nauyi ne in yi amfani da shi, in naka yi ni ya taho ka yi amfani da shi." Sai ce, "To shikenan," ya yarda. Suka sasanta, sai na Usman ya wa rijiya kuɗi ya ba da rabi. To wanga rabin da sai Usman ya ba, sai suka arrangin cewa to yanzu su musulmi duk wanda ka so, in kamar yau Asabar aka yarda, to shi zo, duk wanda zai ɗiba wurin shi tahi, bai biyan ko kobo, shi ɗiba shi sabilillahi, ta shi wanke wanke ne, shi sha shi kushi, duk abin da ka so yayi. Ranar gobe ta Bayahude ta. In ranar gobe ta yi, kowa bai tahowa. To sai Bayahude ya ga ashe sai na Usman na mai dabara. Sai ce to sai saman rijiya gaba ɗaya. Ƙarshe dai sai na Usman ya biya rijiya ta ci gaba da zama. To tahiya ta yi tahiya, wannan wurin sai an ka kalkale shi, aka kewaye shi da dabinan da a ciki ne, sai aka samu shi waƙafu Usman. To Amerika so in kai ku yanzu ita hukumar Saudiya nan kusa ga masallacin Masjidin Nabawi na Madina, sai ta taho wurin an hagena abin da aka samu shekara shekaru ana ta jujjuya shi. To yanzu an gina wani funduk, kamar a ce maka wani katon hotel, an sami shi Funduk Usman waƙaf, waƙafi ne na Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. To kuri Usman Ibn Affan, marabinsa da duniya ga yanzu shekara 1447, amma waƙafi ne na nan da ta. To yanzu an ƙara wasa'a shi, an ƙara inganta shi, don Allah ta'ala shi ba sai na Usmanu lada, Allah shi ƙara masa rahama. Ya ishe ku darasi, ku dibi masallacin Shehu Usman, waƙafi ne. Ku dibi masallacin Bello, waƙafi ne. To duka ire-ire waɗannan wurare su aka so mu musulmi mu yi koyi da suwa wajen gina wasu abubuwa muhimmai waɗanda ko bayan mun mutu Allah na kai mana lada cikin kabarinmu. Shi aka ce masa sadaqatun jariya. Yanzu ga shi hiduna an kawo. Wai wani abin mamaki, wai musulmi Allah shi bashi wadata, wai sai an zo an roƙe tashi shi kawo. Kai ba ka wani tunani ga ranka cikin abin ga da Allah hore ma, ka ɗibi wani abu muhimmi ka kai makarantar islamiyya shi hidu, ko kai wasu kujeri masu quality masu inganci ka kai makaranta, ko ka sai littattafai na addini ko ƙur'anai ko butoci na arwalla, ko ka gina wata rijiya wadda za ga ta nan waƙafi ne naka. Duk ana amfani da abin nan, lada Allah ka baka. To irin waɗannan abubuwa su ne muka ƙoƙarin fahimtar da junanmu. Yanzu mu a matsayinmu na Izala, tun daga matakin jiha har zuwa matakin national level, to muna da waƙafin da muke da shi. Yanzu ko nan Sokoto muna da wani gida da wani hamshakin mai kuɗi cikin 'yan izalar mu ya ba mu matsayin waƙafi. Baƙi kawai mu haka nan maki mu kai baƙin mu hotel, sai mu kai su wannan gidan mu aje su. In malaman suka zo tafsiri, sai mu kai su gidan mu aje, waƙafi ne. Ɗiyan ɗiya shi na nan. Yanzu a Izala muna da waƙafi masallacin Shaggumi. Izala ta yi lancin ga musulmi, an ka sai shi waƙafi. Duk wanda ya ba da kuɗi yau wajen shekara 40 da wani abu da masallacin nan, duk wanda ya ba naira 5, Allah na ba shi lada cikin wannan masallaci. To kuma nan wurin kuna da ire-ire, to mu ƙara jaddada su, mu ƙara inganta su. Wannan shine sadaqatun jariya. Gina yanzu muna da ƙauyukan da ba su samun ruwa, mu samu musu ruwa ta wagga hanya, mu yi wani kwamiti mai ƙarfi na ba da kuɗi, mu yi adashi, mu tona musu rijiya su ci gaba da amfani da ruwan nan, Allah shi ba mu lada. Inda ba su da masallaci, mu sa musu masallaci, mu aza shi waƙafi, Allah shi ba mu lada. Inda ba makarantar islamiyya, mu kai makarantar islamiyya, mu ɗauki mallami shi kama makarantar da musulmi, Allah shi ba mu lada. Wannan shi aka ce ma waƙafi, shine sadaqatun jariya, babe na mai faɗi.
To daga cikin sadaqatul jariya da muke da shi, yau shekara ta 14 in muka yi wannan asusu ɗin, shine tara fatun layya. Alhamdulillah, Wurno na cikin garuruwan da ka taka rawa da ba da gudunmawa sosai wajen tara fata. Suna cikin shugabannin da ka gudunmawa sosai. Allah ta'ala shi saka muku da alkhairi, kuma Allah shi ƙara ƙarfafawa. To wannan fatar, duk wanda a shugabanni ko ɗan izala ya san abin da muke da ita. A matsayin ku na local government, don Allah kun ka bashe ta. In kun haka ta jiha, don Allah jiha ka gyara ta, a ƙarfafa wannan wakafin naku, a tura ta inda ya kamata a tura ta. Ta hanyar wannan fatar mun samar da masaukin baƙi Abuja. Duk mutanenmu na zamani masu zuwa ba sai sun zo inda suka gani haramun ba. Ta wakafi mun samu wurin da muka sama sunan Shaggumi, wato abin nan guest inn, nan muka aje bakinmu, ba ka ganin haram balle ka yi dibinta. Gida na na musulunci, musulmi sun ka tanadai, illa ɗan caje ka ɗan wani abu wanda na gyaran wurin, kashe ka zauna ka lullurin haka taso. Mun tanadi asibiti da kuɗin wakafi duk ta hanyar tara fata. Mun jaddada masallacinmu. Najeriya santara mu ɗaya na Abuja ya namu girma, amma in dai kyawu na, to masallacin da mun ka tara kuɗin fata muka gyara muka gina shi, to ya yi santara mu kyawu in ka ga an nuna shi, duk ta hanyar wannan wakafi. Muna nan muna wasu abubuwa, muna da manara, muna nan muna ba da ƙafafun roba ta wanga taimakon ana wasu kuna sun shaidanni ne ta hanyar wakafin nan. Duk wanda an ka jarraba da rasa hannu ko ƙafa, aka ba shi wannan hannu fi sabilillah, bai kashe ko kwabo ba, ka yi wakafi. Duk ya taka ƙafan ne ta wani wuri, lada Allah ka baka. Muna da manuhohi daga ciki yanzu muna son mu gina jami'a ta mu ta 'yan izala ta mu ma muna faɗa a mu ba da ilimi kowane iri cikin wakafin da muka tarawa wa mu da sauran masoyanmu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan shina cikin abin da muka ƙarfa junanmu. Wannan fata ɗin, don Allah, don girman Allah, mu haɗa kwaɗanmu mu bashe ta. Duk wani aiki da muka ganin za ta tare mana, to mu bi wata hanya ta daban mu yi shi, mu ba da wannan waƙafi fi sabilillah. Daga ciki kuma abin da ka taimakon mutum na waƙafi shine wato waladun salihun. Iyan gada muka haihuwa, in mun ba su tarbiyya mai kyau, in suna mana addu'a, mun yi waƙafi. Haka ko kuma au ilmin yuntafa'u bihi, malamanmu masu watsa ilimi da aƙida, duk waƙafi ne wanda in mun ka ci gaba da jaddada wannan, to ko bayan mutuwar mu zai amfane mu. Yanzu misali, Shehu Usman Dan Fodiyo da Muhammadu Bello da Abdullahi Gwandu sun yi rubuce-rubuce na littafai, muna nan muna karatun su, duk mun ka karanta sai Allah ba su lada. Irin Ihya Sunna ga sunan, irin Wasiqatul Ihya abin nan ga sunan, Ikhwan Sirat ga sunan bila adadin. Muna ta karatu muna karantar da su. Yau shekarar mu da su madadin kusan shekara 300, amma kuma suna nan kamar yau in mun ka ɗauko littafansu muna karantawa. To duk wannan yana cikin tafarki na waƙafi. Allah ta'ala shi ba mu ikon aikatawa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi mai ratsa zuciya game da abin da ya shafi waƙafi daga daraktan samina na jiha, Imam Abubakar Umar Marafa Silami. Allah ya ƙara marayuwa albarka. Insha Allah ta'ala zan amfani da wannan dama in kira malami na gaba, Sheikh Khamis Muhammad Fakon Idi, tare da shi kuma akwai Alaramma Abdullahi Abubakar. Abin da ya shafi waƙafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kada ka yadda ka bar duniya ba tare da ka bar wani abu na waƙafi ba, ko da tukunyar shan ruwa ce. Lada da ake samu ga yin waƙafi bai da adadi. Allah madawakin sarki ka ba mu iko. A'a, ba wani Abdullahi na daban. Na'am.